Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Lafiya kuwa?
Tambaye shi, na gashi na zaune.
Baba lafiya?
Rufe mun baki, ban sani ba.
Inna, dan Allah me yake faruwa ki sanar da ni.
Ɗanladi, Ɗanladi, yanzu wannan tsohon, wannan mutumin ya rasa irin abin kunya da takaicin da zai ja mana a garin nan, wai wannan tsohon ne wai zai yake neman wai aure, wai aure zai yi wannan. Kuma ma ba ma wai auren ne abin bakin ciki ba. Ɗanladi, wai yarinya ya ƙanƙanuwa zai je ya auro, wacce kai kanka ka girme ta. Me amfanin irin wannan? An girma ana cin ƙasa.
Baba, ka ga abin da fa nake ta nuna maka kenan. Kuma fa ina ganin inna tana da gaskiya a wannan magana da take yi. Saboda wannan yarinya fa baba, ni kaina akan ido na aka haife ta. Baba ina kai ina wannan yarinya. Baba, yarinyar da kwata-kwata ina tunanin bata fi shekara 17 ba zuwa 18. Haba baba, baba Shafa'atu fa.
Au, daman ka san zancen? Eh? Magana nake yi, kai min shiru.
Ki haƙuri inna. Da ban so na ɓoye miki ne, ban so gaya miki ba saboda ina so na yi tufka hanci tukunna.
Da Allah rufe min baki, sha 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 kawai, sakarai. Daman yanzu ka san kai da wannan magana, amma baka zo ka same ni ka gaya min ba. Kawai sai dai kawai maganganu sun yawa a gari. To ka kyauta ɗan Ladi, wallahi ka kyauta. Kai kuma malam, wallahi magana aure ba dai a nan gidan ba. Sai da na gama shan wahala tare da ni da ku. Tun da jajayen sawu muke tare malam. Muna cikin talauci, Allah ya mana arziki yanzu. Shine ake neman a sa kafa ni a cure ni. A ɗauko 'ya'yan wasu a kawo, to wallahi ba ku isa ba. Wallahi baka isa ba malam.
Abin da ya sa ga na kirawo ka domin ko ka yi mata magana ko Allah zai sa ta saurari maganarka domin ta ƙi jin tawa. Bari in gaya miki gaskiya, daga ke har ɗan Ladin babu wanda ya isa ya hana ni wannan auren. Wallahi duk yadda za a yi sai na auro yarinyar nan kuma na kawo ta nan gidan. In gaya muku gaskiya, sai na yi auren nan.
To ka yi mana. Ka yi malam, ba aure ba? Ka yi, amma wallahi ba a cikin gidan nan ba. Sai dai ka je ka kai matar wani wuri, amma ba a dai a nan gidan ba.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Baba na same ku lafiya?
A lafiya lau.
Baba na zo akan maganar auren Shafa'atu da mahaifina ne.
To, alhamdulillah, masha Allah.
Wato baba.
Na'am.
Tun da mahaifina ya zo da wannan maganar auren.
Na'am.
Gaba ɗaya gidan nan babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa sai tashin hankali.
To, tsakanin mahaifin naka da mahaifiyar taka?
Ƙwarai kuwa. Wato ni na ma rasa ta yanda zan yi na ɓullo wa al'amarin. Don wallahi tallahi sun sa ni a tsakiya. Kuma duk wanda na goyi baya a cikinsu, to hakan na nufin kaga zan ɓata wa ɗaya rai kenan.
Gaskiya ne.
Wannan dalilin ne yasa har na zo na same ka. Saboda ka yi wa mahaifina magana akan ya ka janye wannan magana auren da 'yarka.
To in dai haka ne, Ɗanladi, ka yi haƙuri, ni zan sanar da shi kuma zan masa magana akan wannan abu ya janye daga kai. To ni daman a nawa ra'ayin Na yi wannan abu ne don kyautatawa. Tun da kuma abin ya zama cewa zai zo tashi hankali da rashin kwanciyar hankali, to zai zama cewa in janye wannan al'amarin. Kawai.
Masha Allah.
In Allah ya yarda.
Malam, na gode sosai kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Malam, ga wannan.
To, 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 to. Haɗa ɗawainiya irin haka?
Malam, ai dan na baka wannan ai ba ɗawainiya ba ce.
Allah ya saka da alheri.
Kyautatawa ce tunda kai ma mai kyautatawa ne a gare ni. Don haka babu komai.
Gaskiya ne. Na gode, na gode. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye.
To shi kenan. Idan an haɗa kayan in ya so sai ka turo yaranka sai a bashi kayan ko? To shi kenan. Na gode. Zainab, ya na ganki haka?
Baby, ƙafata ce take mun ciwo.
Ciwo?
To fa, tun ruwan zafin da aka watsa mun.
Tashi, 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 tashi mu tafi chemist. Sannu kin ji?
Wannan ce kafar da aka watsa miki ruwan zafin? Ok, to bari in duba in gani.
Baby, kar ya taɓa, zafi.
Bari ba zan danna miki da ƙarfi ba.
Yi a hankali, yi a hankali.
Nan ne gurin da ruwan ya zuba? Gaskiya ba ƙuna a gurin, sai dai saukar ruwan zafin ne yasa gurin yake miki raɗaɗi. Amma insha Allah in aka rubuta, zan rubuta miki magungunan da za su saka gurin zai daina miki.
Doctor, ya za ka ce ba komai bayan sun a gabana aka kwara mata ruwan zafin nan?
Eh, gashi nan ai a gaban ka na duba, ga gurin nan na duba. Zafin saukar ruwan zafin ne da ya sauka akan kafarta, shi ne dalilin da ya saka gurin yake mata zafi. Amma insha Allah za a rubuta mata magungunan da zai daina mata wannan. Ƙoƙarin da ta yi ya zamanto a ce ta sha magungunan ta yadda ya kamata.
Kina jin zafin sosai?
Sosai fa.
In na rubuta mata maganin insha Allah za ta ji sauƙi.
Shi ki haƙuri kin ji? Yanzu bari za mu mana magani.
Me sunan nata ma?
Kin ji?
Sunan nata?
Zainab.
Okay.
Salamu alaikum.
Ummu Salama, sam sam ban ji daɗin abin da kika aikata a cikin gidan nan ba yau. Na lura Ummu Salama ba kya jan girman ki a cikin gidan nan a matsayin ki na babba. Ki duba ki ga yadda kika ƙona wannan yarinyar Zainab da ruwan zafi. Sannan kuma kina gani mun dawo daga chemist Ummu Salama. Kin gagara ki ce mata sannu.
Ni fa na kasa gane maka. Biye mata kake ko kuma binne ka ta yi?
Kamar yaya kenan?
To fa tsakani da Allah ruwan nan fa ko tafasa bai yi ba na sauƙi. Kuma da faruwan abin kwata-kwata ma ko daɗewa bai yi ba na juya ruwan zafin. Amma kawai ta shagwaɓe don ka ga laifina. Kuma na ga alama ta yi nasara.
Ni dai don Allah Ummu Salama, ki taimaka min wajen haɗuwar kanku. Yarinyar nan fa, Zainab, tana son ku da zaman lafiya. Amma ku ne kuke ta ƙyamatarta saboda wani irin halin ku na mata. Sannan kuma wannan yarinyar ƙanwa take a wajenki. Bai kamata ki dinga ɗaukar ta kishiya ko wata abokiyar gaba ba.
Amma dai ka san ba ni da laifi ko? Kawai na gaji da zaman ɗakin ne shi yasa na fito na sha iska. Kuma yanzu ba na buƙatar hayaniya. Sannan kuma kar ka manta, ba Zainab ce kaɗai take da buƙatar tattali a wajenka ba. Ni ma matarka ce, kuma ina buƙatar tattali da kuma kulawa. Dama na fito na sha iska ne, amma tun da hakan ba zai samu ba, bari na koma ciki.
Saidu, tun da lamarin nan yana so ya kawo wata fitina, gara mu tattara mu haƙura da shi kawai.
Haba. Yanzu shi ɗan ladin shi da uwar tasa shi ne za su haɗu su mai tukutun gwila ɗin? Wato ɗan ladi ni zai wannan shegantaka da shi da uwarsa kenan sun haɗa kai ko? To wallahi ƙarya su ta sha ƙarya. Mu zuba mu gani da su.
Ma Saidu, dan Allah ka haƙura. Wannan lamari mai haƙuri da shi. Kawai shi ne ni dai a ganin na yi. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
A'a, kar ka ce mu haka. Ya za ka gaya mu haka bana zinani? Ya za ka lasa min zuma a baka kuma lokacin da ka zo ka bani ɓadaci? Ai dan ma ka sa abin da ba zai yiwu ba kenan. Saboda haka ni sai inda ƙarfi na ya ƙare. Aure ne sai na yi shi insha Allah ba zai su hana ni ba. Za su ga abin da zai faru. Aure kan sha Allah sai na auri wannan ƴar budurwa. To kaji.
Kai Mubarak, irin wannan ɗawainiya haka? Ai da dan Zainab ake, ai da yanzu an bar shi.
Ai mama, ko da Zainab ko babu Zainab, ni mai iya yi muku komai ne.
Haka ne.
Kuma ba ina yin wani abu ba ne a nan gidan ko don wata manufa. Ina yi ne kawai don Allah. Kawai ni dai abin da nake da buƙata ki dinga yi min addu'a.
Mubarak, a kullum ina maka addu'a. Allah ya albarka. Ubangiji ya ƙara ci gaba Mubarak.
Allahumma amin.
Siya Mubarak yau kai ne a gidan namu?
Wallahi ni ne Jamila.
To, ya Mubarak ina wuni?
Lafiya ƙalau Jamila. Ba gajiya. Jamila, irin wannan kwalliya haka, amma daga gani akwai inda zaki.
Wallahi gidan Anti Zainab zan je, ba ta jin daɗi ne.
Kin ga kwada kina hawa mashin, da mun je na ɗauke ki na kai ki har ƙofar gida sai na wuce uzurina.
Ni ko me zai hana ni hawa mashin ya Mubarak?
Jamila, irin wannan kwalliya da na ga kin ci shi yasa ne miki wannan tambaya. To ba komai. Mama, ni zan koma.
To, mun gode Allah.
Ga wannan a siyi wani abu ba yawa.
Kai Mubarak, kai kullum baka gajiya da ɗawainiya.
Ba komai mama.
To Allah ya saka da alheri. To shikenan a da lafiya. Ya gaishe ta.
Fatsima! Fatsima!
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Fito. Wato nan ke zama kika ke da ɗanki ko? Domin kawai ku yi min maƙarƙashiya kar a yi wannan aure. To in gaya maki gaskiya, wallahi ba ku isa ba. Auren nan sai na yi shi, ko kina so ko ba kya so.
Malam, ni ban hana ka aure ba, amma mu zuba mu gani ni da kai, ga fili nan ga mai doki nan. Amma dai in gaya maka wallahi ba da kuɗin ɗana ba.
Awo, lallai da wato ɗanki ne shi ke kaɗai ko? Ni ba ɗana ba ne. To mu ga abin da zai faru ki ce ba zai bani kuɗin yi aure ba. In gaya maki gaskiya.
Girma ya yi gardama, wallahi girma ya yi gardama. Ka je ka auro, ba dai aure ba ne ba. Daddawa sarkin aure. Je ka yi aure. Allah ya ba da sa'a.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikis salam. Ai ni na zata ba za ki zo ba.
Ni ko menene zai hana ni zuwa anti? Yanzu dai ya ƙafar taki.
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Mama ta ce ta nemi ki sannu. Sannan ya Mubarak ma ya ce ya nemi ki sannu.
Mubarak kuma? Ya aka yi Mubarak ya san bani da lafiya?
To ai shi ne ma ya kawo ni. A hanyar mu ne na tahowa nake sanar da shi baki da lafiya. Kuma na yi na yi da shi ya tsaya ma ko ruwa na kai mai amman yaƙi.
Ke? Wai me yasa kike shishshige wa Mubarak ne?
Anti, to menene a ciki? Ya Mubarak ai ya zama ɗan gida yanzu ko?
To gaskiya ni dai bana so. Ki fita daga harkarsa.
Wai Anti Zainab me ya Mubarak ɗin nan ya miki ne? Kika bi kika tsane shi gaba ɗaya ba kya so ko maganarsa a dinga yi miki ne. Ki tuna fa da fa kun yi soyayya da shi. Kuma.
Kuma ya yi ɗawainiya da mu, kuma har yanzu ma yana kan yin ɗawainiya da mu.
Jamila, idan zancen Mubarak ne zai riƙa kawo ki gurina, to ki daina, bana so.
To, Allah ya huci zuciyarki.
Amin.
Anti, wata ƙafa ce ta ƙone ne wai? Ni na ga kwata-kwata ban ga alamun ƙuna a ƙafan nan ba. Kin ga yadda hankalin mama ya tashi kuwa? Mu mun ɗauka ma ƙonewa kika yi sosai.
Wallahi wannan ce, ɗazu ma baby ya kai ni asibiti aka bani magani. Shi yasa ma kika ga ƙafan bai tashi ba.
To, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Allah ma ya taimake ki ma yana nan. Sai ki dinga kula da ita. Kar ta zo ƙafar ta ruɓe. To wai ma anti, ta ya aka kika ƙone ni?
Wallahi wai wannan Ummu Salaman ce fa ta zuba min ruwan zafi a ƙafa. Wani kishi take na hauka. Idan kuma aka yi magana sai ta ce ita mai ilimi ce.
Wallahi anti, kwata-kwata ba na son zaman ki a gidan nan. Saboda na fuskanci kishiyoyinki ba son zaman ki suke yi a gidan nan ba.
Jamila, ba na ce miki ki saka ido ki kallo ba? To yanzu ɗaya ta fita, saura ɗaya. Ita ma kawai time nake jira.
Me kike nufi? Haba anti, dan Allah dan Annabi, ta ya za a yi ki zo ki tarar da mata a gidan mijinsu kuma sannan ki ce za ki fitar da su? Gaskiya in dai kika yi haka baki adalci ba.
Jamila, wai ke me yasa baki san ciwon kanki ba ne? Kin ga, ni yanzu me zan kawo miki?
Ni na ƙoshi.
Baby, baka san Bestie ba? Bestie, ga baby na nan.
Eh to, ai ni dama na gan shi nan. Amma shi ne dai ba lallai a ce ya gane ni ba.
Baby, Junior is my best friend, kuma cousin ɗina ne, da maman shi da daddy uwa ɗaya uba ɗaya suke. So, shi yana ma London ne, yanzu haka ya zo hutu ne, kafin ya koma.
Ina fata ka zo lafiya ko?
Eh, lafiya ƙalau. Ina fatan kuma dai kuna lafiya. Sannan dama Bestie ta jima tana ban labarinka. Sai yau na ganka. Nice to meet you, bro.
Nice to meet you too.
Okay. Bestie, ni ina ganin bari na bar ku a nan, bari na ɗan shiga ciki.
Ta.
Oh. Na ga ina shiga.
Baby, dama na zo ne in baki haƙuri akan abin da ya faru. Na san ban kyauta ba, kuma bai dace in gaya miki duk maganganun da na gaya miki ba. Please baby, I'm so sorry.
Ya riga ya wuce, don ni na riga da na ma manta. But next time ka kiyaye, ka daina min ihu, ka san ba na son hayaniya.
Shikenan baby. Insha Allah zan kiyaye.
Ka ga yarinyar nan ko?
Dad, dama na zo ne in ba ku haƙuri akan abin da ya faru tsakanina da Nadiya. Kuma ita ma ga ta na ba ta haƙuri. Alhamdulillah ta haƙura. Mun fahimci juna. Dama ku nake jira yanzu in ɗauke ta mu tafi gida.
Ku tafi ina?
Gidanmu mana, Hajiya.
Aliyu, wai kanka daidai kuwa?
Hajiya, na ba ta haƙuri fa.
Shi kenan dan ka bata haƙuri kana ganin kaman ka ci bulus kenan. Wannan ai shashasha ce, bata san abin da ke damunta ba, ita bata san ma me ke damunta ba. Shi yasa ma ba za ma mu yi considering ɗinta ba. Ke, tashi mu shiga ciki. Ba da ke nake magana ba? In. Sha sha sha.
Kanka a kwance yake. I'm sure something is wrong. Yanzu kai. Oh my God.
Ban san me yake damun ka ba. Yanzu kai Aliyu, da irin rashin mutuncin da ka tafka wa yarinyar nan, saboda kaga karamar yarinya ce shine ka lallabo za ka yi mata wayo. Wai ka zo kun daidaita haka kawai, just like that, za ka ɗauke ta ku tafi.
Amma Dad.
Hold on, just hold on. I thought lokacin da ka zo na faɗa maka cewa akwai wasu sharuɗa da zan gindaya maka matsawar kana son Nadiya ta koma gidanka. Me yasa baka saurara ka ji me zan gaya maka ba? Kawai shikenan yanzu ka zagayo ka ce za ka ɗauke ta? Saboda ka rena mana hankali?
To, Dad, ina ji.
Sharuɗan, idan har kana so Nadiya ta koma gidanka, to ba zan yadda ka ɗauki Nadiya 'yar mu ɗaya tilo ka je ka haɗa ta da wasu gwalagwajen mata ba. Dole ka sama mata gidanta daban kuma ka sama mata 'yar aiki. Idan kuwa ba za ka yi haka ba, to sai dai ka saki matanka.
Dad, su ma fa matana ne ba, auro su ne. Kuma dukkansu, Dad, auro su ne kamar yadda na auri Nadiya. Ta yaya zan sallame su, Dad, sai ka ci wasu ma'aikata na?
So from what you are saying, ba za ka iya raba Nadiya da wannan gwalagwajen matan naka ba. Kai, bari ma in tambaye ka tukunna, shin wannan aure-auren da kake, shin kana ma gwaje-gwaje kuwa? Kana gwada genotype ɗinsu? Kana gwaje-gwajen lafiyarsu tukunna? Ka je ka kwaso kwashi karab, ka zo ka haɗa su da Nadiya, ta zo duk ta birkice mana?
Gaskiya, gaskiya, gaskiya Dad, ba zan iya raba kan matana ba gaskiya. Saboda ni ina da burin in taso in ga kan matana a haɗe da kuma zuri'ata.
All right, I understand your point. Now, since ba za ka iya raba Nadiya da waɗannan matan ba, I assure you I will not allow Nadia to stay with you. So ina jiran ka ka kawo min takarda ta Nadia. Nadia will not stay in that house.
Amma Daddy.
Kaga, na gama iya maganar da zan yi da kai. Na baka daga nan zuwa 2 weeks ka cika wannan ka'ida.
Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki bisa irin nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da magani a wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Kuma muna farin cikin sanar da al'ummar Jamhuriyar Nijar, lallai wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a cikin garin Damagaram. Haka zalika muna da ofis a cikin garin Maraɗi da Yamai da kuma Tawa. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar jihar Katsina, insha Allahu zan zo cikin garin Katsina ranar 5 ga watan 11 zuwa 8 ga watan 11, zan gudanar da aiki da izinin Allah. Daga cikin birnin Katsina zan tafi sabon ofis ɗinmu na jihar Zamfara cikin garin Gusau, inda zan fara aiki ranar 10 ga watan 11 zuwa ranar 17 ga watan 11. Ina sanar da al'ummar birnin Gusau mun buɗe sabon ofis ɗinmu ne a nan kan hanyar Ƙauren Namoda kusa da babban police station na cikin garin Gusau. Haka zalika zan zo cikin Sokoto birnin Shehu a ranar 20 ga watan 11. Zan yi aiki na kwana 3 har zuwa ranar 23 ga watan 11. Bayan na gama da garin Sokoto, insha Allahu zan zo cikin birnin Kano, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan 11 zuwa ranar 30 ga watan 11 domin ba da magani na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Kuma wannan ofisoshi da muka lissafa, a kullum akwai wakilanmu suna gudanar da aiki da izinin Allah. Kuma muna iya aika muku magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, Mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon ƙoda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center wadda take da babbar reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware, take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
So, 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 so.
Ɗanladi, yanzu kai ma ka shiga kutun gwila irin ta mata kenan ko? Wato ka haɗa kanka da mahaifiyarka Fatsima ko? Cewa wannan auren sai dai a haƙura a ƙyale shi. Yanzu abin da kai mun kai ka kyauta? Auren da nake so zan yi, ka haɗa baki da mahaifiyarka ka ce kana yi, ku rubuta magana ma gaba ɗaya.
Ni fa ba da wani manufa na je na samu na je na yi wannan magana ba. Na yi ne kawai domin a samu maslaha. Shi yasa ma ka ga na je, amma ba wani abu ba ne ba, maslaha kawai nake so a samu.
Kaga maslaha ɗaya a nan shine kawai sai na yi auren nan, ko kuna so ko ba kwa so. Yarinya da take mugun so na nake ƙaunar ta ni ma, kuma yanzu shine zaka zo ka ce wani ku kashe wannan auren ma gaba ɗaya. To sai na aure ta.
Kai haƙuri baba, kai haƙuri.
Wannan kai ta shafa, ko ku yarda ko kada ku yarda ba abin da ya shafe ni. Kuma na ji ita Fatsima ta sha alwashin cewa babu yadda za a yi ta yadda ma a ɗaura wannan auren. Wannan ba abin da ya shafe ni. Ko bashi ne sai na je na ciyo in gaya maka domin in yi wannan auren. Kai ne ma za ka bani wannan kuɗin auren kaji. In gaya ma gaskiya. Idan ka kuskure ka sake har ne auren nan babu tallafin ka a ciki, to babu ni ba kai har abada. Duk wata albarka da saba ina saka maka zan ɗauke ta gaba ɗaya in janye ta. Mutumin banza, mutumin wofi.
Haba baba, kai haƙuri. Ai ba ta kai haka ba.
Yanzu yaron nan saboda rashin mutunci duk irin gargaɗinsa da na yi shine bai dawo ba. Kwana 2 fa na bashi, amma da yake yaron nan bashi da mutunci yau kwana 6. Abun ma da yake ban haushi shine wai ni dakta ni ne na kira yaron nan a waya wai bai ɗaga min waya ba. Amma ba komai. Ba komai, na bashi zuwa gobe. Wallahi matsawar ban gan shi ba, to wallahi zan ɗau matakin shari'a da shi.
Ai ni tun farko na fi son a yi ta ta ƙare. Na so ka yi masa kankat, amma ka ce za ka ba shi second chance. This is it.
Daddy, don Allah ka yi haƙuri ka bar maganan nan please. Ni fa gaskiya ba na so a raba ni da baby. Saboda ina son shi kuma shi ma yana so na sosai.
Look, baby, I want you to understand. Aliyu tun farko bai dace da ke ba. Okay? Na yarda tun farko kin auri Aliyu ne because na ga kina son sa kuma ina son abin da kike so. Baby, baby, come back here.
Uncle, ina ganin tunda har suna son junansu bai kamata a raba su ba. I don't mean to interfere, amma duk da ban dai san me yake faruwa ba, ban san ya kan maganar yake ba. To amma na san Nadiya dai tana son mijinta, sannan mijinta shi ma yana son ta. Ina ganin it's better a nemi wata mafitar ba wannan ba. Amma bari na ji na rarrashe ta. Let me talk to her.
Just imagine.
Hey, come on. Stop crying like a baby.
Ni I need my space alone.
No. You need my company.
Aliyu, wato na yi dogon nazari akan relationship ɗinka da kai da Nadia. And I came to the conclusion cewa, of course, no doubt, my Nadia tana bala'in sanka, kuma kai ma kana santa sosai. Kuma ka san, of course, duk abin da take so, shi nake so. So, to albarkacin haka, na yi tunani cewa, there is no use ba zan raba aurenku ba. Ina baby. But, Nadia ba za ta koma gidanka ba. Ba za ta koma gidanka ba. I mean, Nadia has a very big room, tana da ɓangarenta, so anytime you want to see her, of course, you can just come over. I think kama an ma rage ma wahala. Eh? Baraka?
Wannan gaskiya ne.
Dad, ni ban gane me kake nufi ba. Yanzu kana nufin Nadiya ta ci gaba da zama a gidan nan bayan tana matsayin matata?
Of course. Why not? Eh? Mene a ciki? Of course, Nadia tana nan duk sanda kake son ganin ta, just come over. Mene a ciki ne? Ku ni I just wonder me yasa tunanin ku yake wani primitive tunani. Hmm? Mene a ciki?
Yanzu kenan duk sanda nake so na ga Nadiya sai dai na biyo ta hannun kenan bayan ni ma ina da gida.
To menene a ciki? Ai ina ga baby hakan shine daidai, kawai shine abin da ya kamata mu yi. Duk ranar kwana na ka zo nan gidan. Ya kawai ni ya fi min haka.
Look, Ladi, da gidan nan, da gidanka is basically the same. Mene? Sanda ma za ka shigo gidan nan ma babu wanda ya san ma za ka shigo. Eh? Kai ana nema maka sauƙi kana wani abin nan. Come on, wannan zancen kake so. Sweetheart, show him your room.
Daddy?
Show him your part. In akwai wani abu da yake ganin bai yi masa daidai ba, tell me immediately sai a canza masa yanda zai samu comfort a zuciyarsa.
Yes.
Wallahi da zancen kake so, in kun abin nan, you can show him.
Ya iya shiga da shi ɗakin ya ga yadda wajen yake da komai da komai.
Yeah, that's it. Ni ma bari in shige da ita.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya cuta kuma ya yi maganinta. Albishirinku al'umma, muna masu sanar da ku cewa shahararren kamfanin nan naku wato ɗoɗar Manpower Herbal Medicine Service ya fito muku da sabon magani kamar yadda ya saba, mai taken ɗoɗar Natural. Magani ne da yake taimakawa ma'aurata. Kuma yana aiki ne akan abubuwa guda uku. Yana aiki ne akan anti-cancer, antibacterial da kuma anti-infection. Aikin da yake yi a ɓangaren maza dai shine maganin fitar da farin ruwa a gaba, da ƙarancin maniyyi, fitar da mataccen maniyyi, da kuma saurin inzali a yayin saduwa. Yana farfado da ƙarancin sha'awa da ƙurajen gaba, yana kuma maganin ƙaiƙayin jiki, yana maganin tari da mura, kumburin maraina, fitar da jini yayin fitsari da sauransu. A ɓangaren mata kuma, yana yi musu aiki akan jin zafi yayin saduwa, da fitar da farin ruwa a gaba, kurajen gaba, warin gaba, ɗaukewar sha'awa, ciwon mara mai tsanani yayin al'ada, yana magance rashin haihuwa, fibroid wato ƙarin mahaifa wanda yake hana ɗaukar ciki. Wannan magani yana ɗauke da na basir ɗinsa daban, kamar basir mai sa kumburin ciki, ɗaurewar ciki, fitar baya, kasala, yawan hutu, zazzagowar dubura, atini ko kashin jini. Ya fito da mata nasu maganin mai suna Share Hawayen. An yi shi ne domin mata kawai. Ana samun sa ne a Gwammaja ko Kurmi da duka Islamic chemist mafi kusa, ko kuma a wurin dillalanmu da ke kasuwar Sabon Gari a shago mai lamba 191K layin Sabon Gari Market, shagon Ɗan Ancau. Adireshinmu da ke Nasarawa, kwana 4 Kefo Karamci Islamic Medicine, daidai bus stop kwana 4. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 07030504019 ko kuma 08145731644 ko kuma 08061124399.
Ya aka yi kwaɗar Zara? Ya aka yi kaci amana ta? Yarinyar da nake so na aura shine zaka zagaye kace ita kake so?
Kada ka ce kana zargina da cin amanar ka.
Duk abin da kake tunani haka ne.
Ban taɓa tunanin cin amanar duk wani wanda ya san ka ba, ballantana kuma kai Haidar. Wannan maganganun naka su ne suke nuna cewa baka san girma da darajar alaƙar da ke tsakaninmu ba.
Kai ka san girma da darajar alaƙa ne?
Ka iya bakinka tun kafin duniya ta ɗauke mu a matsayin masu butulci da amincin da aka daɗe ana ginawa cikin tausasawa.
Namiji ba shi da tabbas.
Babu dalilin da zai raba ni da ita, sai dalili guda ɗaya.
Wani dalili ne?
Mutuwa.
Na daɗe da sanin ki a cikin mafarki na.
Ba za ka same ni ba, saboda ni ba taka bace. Ka bani tabbacin rayuwa da kai na har abada.
Ni zaɓin Zara ne.
Zan aikata abin da baka aikata ba akan Zara. Komai zan iya maka.
Kamfanin Kiyaya Production ke sake gabatar muku da ci gaban shirinsa na Haɗarin So zango na biyu. Hausawa kan ce ranar biyan buƙata ba a bakin komai yake ba.
Ya zama dole ka rabu da Zara idan har kana so ka rabu da duniyar nan lafiya.
Dan girma Allah ki haƙuri kake fushi da ni.
Ka tattara su ku kama hanya ku tafi tun kafin wani abu mummuna biyo bayan ku.
In ban da tsotsayi da kaddara, ba abin da zai kani gidan nan.
Na haƙura da rayuwa da babu farin ciki a cikinsa. Saboda shi kanshi farin cikin ma babu shi.
Tsinuwa ta za ta tabbata a gare ka. Tabbas idan hakan ta faru mutuwa zan yi.
Kuma dan Allah ka taimake ni ka tabbatar mata da cewa wallahi babu hannuna.
Shine babban maki a gare ki. Ni fa ina zargin shi mama.
Babu hannuna akan abin da ake zargi na da shi.
An dake shi, an tuhume shi, amma har yanzu jikinsa bai sauya ba.
Za a ga Habib duk inda suka je suka ɓoye shi.
Ina takaicin wannan al'amarin.
Ta haukata shi, ta ɗimauta shi, ta galabaita shi, sannan kuma ta saka shi a cikin mawuyacin hali duk a cikin shirin Haɗarin So.
Me ya shafe ni dan an sace shi?
Muna zargin da akwai sa hannunka a ciki.
Ba zan kwana a nan gurin ba.
Ban ce za ka kwana a nan ba.
Dole ne zan tafi yanzu.
Ya isa ka.
Kar ka sake ɗaga min hannu.
Ban san magana banzan ka.
Tunda nake ba taɓa wulaƙanta ni ba.
Kuma zai ci gaba da rayuwa akan kuskure.
Dan ka sake ɗaga min hannu zan karya ɗan yatsanka.
Wannan rayuwar ciki take da ƙalubale umma.
Ni ban taɓa ganin ƙalubale irin naka ba Haidar.
Skandala!
Ko ne ko shi. Me kike nufi?
Zan iya rasa Fatima.
Shin wace wahala masoya ke sha domin cimma muradin zuciyarsu? Amsar ku tana nan a cikin shirin Haɗarin So. Zango na biyu. Labari gami da tsarawa Abba Harara. Ci gaban shiri Anas Adamu Ƙaraye, sannan ya samu kintsatsen shiri daga mai shiryawa Kabiru Kiyaya.
Wallahi ba za mu zuba masa ido ba.
Na tsorata da al'amarin shi.
Na tsane ka.
Me ya haɗa ka da ƙanwata? Tsautsayi.
Ya mutu fa.
Ba ka da tunani ashe zan fasa maka kwanya. Muna cikin wannan yanayin.
Ba da umarnin shirin Malam Aminu Asara.
Me kake nufin ka ce mu?
Gaskiya za ta yi halinta.
Ke ta wace Zara, kuma ni ma naki ne, ke ma kin sani.
Fatima ta wace ni.
Matukar ina raye cikin ƙoshin lafiya, wallahi tallahi ba za ki auri wannan matsiyacin yaron ba.
Bai kamata ba malam, da arziki da tsiya duk na Allah ne, ka dinga aibata wannan yaron, bai kamata ba wallahi.
Yanzu umma kin amince tun ina ƴan ƙaramata a fara ƙirga min aure?
Idan muka zuba ma Umar ido, rayuwarsa za ta lalace. Idan kuma hakan ta faru, ba iya asarar Amira ba ce, har da ke Anisa.
Ba a halarci so don zaman lafiya kaɗai ba, ya zama wajibi ka shirya ƙalubalensa.
Dan Allah ki haƙuri, kar ki kori masoyin da baki da kamar sa. Ban da komai, ban da kowa Nadiya, sai ke.
Ki bani kwana 3 kacal, zan tabbatar miki da cewa Umar nawa ne ni ɗaya.
Ai ko goma ta lalace, ta fi biyar albarka. Wallahi komin nacinki baki isa ki samu Umar ba.
Shekara daure karki hadani, daure karki hadani.
San ka babu shi a rai ka gaba zai yi in saka ka nan.
Ba zan taɓa mantawa da ke ba, domin ke ce mace ta farko.
Na dace da ke, kin dace da ni. Ki buɗe idonki, ki fuskanci masoyinki na gaske wanda baki da kamar shi a duk duniya.
Ina son ki bar min Aminin layi na har abada. Ni kuma duk yanda zan yi, zan yi ƙoƙari domin ki zama mata a cikin gidan nan.
Ina yarinya, me zan yi da tsoho?
Banda kaddara, me abban ba zai yi da ke?
Aminullah.
Saboda ƙaunar da nake maka a cikin jinin jikina take.
Ni ba na so in zama sanadiyan ɓatawanki da mahaifinki. Mahaifinki baya son tarayyarki da talaka.
Ba zan iya ba.
Aminullah.
Ya kamata kiwo kanki adalci, ki yi min adalci, sannan kiwo yar uwarki adalci.
Soyayyar karar kanta bata san adalci ba.
Tsaikonsa ya kai kara, tsaikonsa ya kai magana, tsaikonsa ya kai duk abin da yake so. Aminullah.
Wannan yar fa da za a aura, yar ki ce.
Wallahi ba 'yata bace, 'yata ai ba za ta auri mijina ba.
To ai mana ce da wannan.
Wallahi dan ubanta yanzu nan za ta bar gidan.
Ko kuma ke ki bar gidan ba?
Ni?
Aminullah.
Na ji ko amaryata?
Kana fa jawo min tsangwama da tsana a cikin wannan gidan.
Ba fa wani abu ke damun su, wallahi kishi ne.
Saboda me?
Saboda kaddarar rayuwa.
Irin wannan soyayyen da kike ma Aminullah ko a musulunci haramun ne.
Babu alkhairi a tattare da kai ko misƙala zarata.
A'a Alhaji, ya isa.
Ka buɗe idanunka ka ga haske.
Masu ganin bayan su kuwa cacin da suke bugawa irin gambala ce, wato ta dutse da kuma dutsen wuta. Aminullah.
Yara ne irin 'ya'yan masu kuɗin nan wanda duk abin da suka nema a gida ana yi musu.
Karki yadda mu ba wa masoya kunya a idon duniya, sai da so ake yin rayuwa kuma sai da shi ake farin ciki.
Kuma na san cewa a gare ni kai kololuwa ne a duniyar ƙaunata.
Shiri ne wanda kuka kalli zango na ɗaya yadda aka sha turka-turka domin ganin cewar sai an kai shi kasa, kuma Allah kaɗai shi zai yi masa. Aminullah.
Abba aure zai ƙara.
Saboda sai kin haƙura da Aminullah zan samu damar ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Mutuwa ta tazo.
Ashe kai ɗan tsintuwa ne ma.
Za mu kai kama inda ba za ka taɓa dawowa ba.
Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos.
Kai lafiya?
Aminullah.
Menene tsakaninka da Azima?
Alaƙar da ke tsakanina da Azima ta yanke.
Sadaki kawai nake so.
Na riga da na haramta kaina soyayya da kuma aure a wannan duniyar.
Aminullah.
Billahi azimu maganan auren nan na shirye.
Ai da ka auri wannan yarinya abba kun da ka auri mata uku.
Ke laifin me ne miki Azima? Wannan mugun fata ne ai. Yarinya karama da ke me zaki da tsoho? Ba sai ni ba.
Aminullah. Wanda ya ba da umarni Usman Adam.
Dan Allah baba, menene asali na?
Duk mutumin da ya zama mutumin kirki to mutanen banza za su kalubalance shi. Duk mutumin da ya zama mutumin banza, mutanen kirki za su kalubalance shi. Kowaye kai ba za ka huta ba.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna wato Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku. Aminullah.
Domin ke ce mace ta farko da kika sani a cikin tashin hankali da rudani, kuma ni kaina ban san yaushe zan fita daga cikinsa ba.
Wannan shirin zai fara zuwa ne 1 ga watan Nuwamba shekarar 2022. Aminullah.